Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Idan Zuciya Ta Gyaru, kashi na uku. Ya bi ta da gudu yana kiranta, amma ina, ta riga ta shige ɗakin baccinta, ta kullo ƙofar. Ya tsaya jikin ƙofar yana ƙwanƙwasawa, ya ci gaba da yi mata magiya, amma ko sauraron sama ba ta yi ba. Wata 'yar lokarta ta nufa don ta samu abin da zai sanyaya mata zuciyarta, ta ɗauko kwalbar shandi ta ɓalle mata murfi, ta faka kai tana kwankwara tamkar ta sami ruwa. Sai da ta sha ya ishe ta, sannan ta ɗauko tabar Iblis ta ba ta wuta ita ma. Ta zauna a tsakiyar gado ta dinga sha, sai da ta shanye kusan kara uku, sannan ta fara samun sa'ida. Sai ta ce, yawa sauraro. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin sabon littafin mu mai suna Idan Zuciya Ta Gyaru, kashi na uku. Ya bi ta da gudu yana kiranta, amma ina, ta riga ta shige ɗakin baccinta, ta kullo ƙofarta. Ya tsaya a jikin ƙofar ya dinga yi mata magiya ta buɗe, amma ko sauraron sama ba ta yi ba. Wata 'yar lokata ta nufa don ta samu abin da zai sanyaya mata zuciyarta, ta ɗauko kwarbar shandi ta ɓalle mata murfi, ta kafa kai tana kwankwara tamkar ta sami ruwa. Sai da ta sha ya ishe ta, sannan ta ɗauko tabar Iblis ta ba ta wuta ita ma. Ta zauna a tsakiyar gado ta dinga sha, sai da ta ishe ta da ta sha ya ishe ta, ta shanya kamar kara uku, sannan ta fara samun sa'ida. Sai take jin tamkar tana yawo a sararin samaniya. Tana nan zaune ta bingire, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Shi kam ya gaji da magiyarsa ya tafi. Ya ƙi ta ƙi cewa komai, sai ya haƙura ya nufi ɗakinsa, sai dai ya gaza ko runtsawa saboda tsabar tsananin tunanin Zainab. Ya jawo filo ya ƙanƙame shi, wai ko zai samu sa'ida, amma ina, sai yake ji kamar abin ma ƙara ƙaruwa yake yi. Ya lumshe idonsa, zuciyarsa na ci gaba da ruruwa. Bai san sanda bacci ya ɗauke shi ba, sai da safe ya farka, rana ma ta riga ta yi, har ya makara zuwa sallar asuba. Har ya yi sallah ya gama shirinsa, bai ji ko motsin Zainab ba. Don haka ya nufi sashin nata, har lokacin ƙofarta tana ƙanƙame. Ya kama ta ya ji gangan, don haka ya koma windo, ya yi sa'a kuwa a buɗe yake. Windo ya zura hannunsa ya yaye labulan. Can tsakiyar gadon ya hango ta ta takura jikinta kamar mai jin sanyi. Daga ita sai 'yar yalwar rigar bacci wacce duk rabin jikinta a waje yake. Tun ta jiya ce. Can gefe ga ash tray da kasassun taba, ga kuma kwalaben shandi nan baje a tsakiyar ɗakin. A ransa ya yi masa kunci don bai ƙaunar wannan shaye-shayen da take yi samsam, don shi tun wani ciwo da ya taɓa yi a can ƙasar waje aka ce masa lallai lallai hantarsa ta fara taɓuwa saboda shan taban wiwi da taba. Idan bai yi da gaske ba, za ta samu hantarsa za ta samu matsala gaba ɗaya. Ita kuma ba shanta ne kaɗai yake zama illa ba, yakan lalace sai dai mutuwa. Wannan gargaɗin ya tsorata shi, don idan iyayensa suka sani wani tashin hankali ne mai tsananin yawa, domin ba su san yana shan ko taba ba, balantana a ce don domin yana da mayukan da yake amfani da su masu ƙanshi, da shi da man wanke baki. Sannan ya yi wa babansa alkawari ya daina sha ko da kuwa wani irin abu ne da ya shafi maye. Baya shan komai, sai dai kwana biyu ne yakan ɗan sha taban jefi-jefi.
Tunda ya auri Zainab yake yaƙi da shaye-shaye da take yi, amma a banza, dan ɓoyewa take yi a yanzu kada ya gani. Ya saki labule, ransa na suya matuƙa. Ya daɗe zaune a falo dafe da kansa yana tunanin yadda zai yi maganin wannan matsala. Can sai ya miƙe riƙe da briefcase ɗinsa ya nufi waje. Ko karyawa bai yi ba, don mai haɗawar yau ba ta ma tashi ba, balantana a sanya ran za ta haɗa masa. Kai ko tashi ma yadda take jin ɗarun nan ba za ta shirya mishi komai ba ya sani. Haka nan ya fice, ransa har lokacin yana zafi. Ita kam bata farka ba sai wajen 12 na rana, lokacin kayan mayan da ta sha ya sake ta. Ta miƙe gami da salati tana ƙarewa ɗakin ta kallo. Can abin ya faru daren jiya ya faɗo mata, sai ta ji wani ƙunci kuma a cikin zuciyarta. Dai tana cikin hankalinta, wannan mugun baƙin ciki ba zai rabu da ita ba sai dai ta sha abin da zai gusar mata da hankali. Shin za ta dawwama tana sha ne ta manta baƙin cikin da ke damunta, amma ba ta cikin hankalinta da tunaninta, ko kuma za ta daina sha da damuwar da take ciki a cikin wannan ƙunar rai da zafin zuciya ne? Hakan nan ta ci gaba da salati cikin ƙunci, babu kware, babu tunani. Duk jikinta babu ƙwari. Ta nufi ban ɗaki da ke cikin ɗakinta. Jikinta yana kira, cikinta yana kiran Ciroma, ma'ana tana jin yunwa. Sai da ta yi wanka da alwala sannan ta fito ta ba da faralin sallar asuba. Kana ta nufi cikin wata 'yar blouse ce kawai, wata 'yar blouse ce kawai a jikinta mai zuwa har cinya, babu wani makeup ko gyaran jiki. Ta ma rasa mai za ta dafa da sauri don yunwa take matuƙar ji a wannan lokaci. Can ta ɗauko ƙwai ta fasa, ta yanka albasa da tumatur ta sanya a dunƙule ta soya, ta haɗa da tapioca da nama da koma ta koma falo. Sai da ta ci ta yi kat sannan ta miƙe ta kwanta. Tunani mai zurfi ya dame ta, sai ta ji gaba ɗaya gidan ya yi mata zafi. Don haka kawai ta silla wanka da kwalliya ta fice abinta. Shatar a daidaita sahu ta ɗauka, domin dai Mustapha ya ƙi sakar mata mota. Cikin